So aka faɗa min yanayin zamansa da Shehu Ibrahim. So ni kuma a lokacin da na je wannan maulidin, an faɗa min cewa ai shi Sanin Awwalin da ya rayuwa da Shehu Ibrahim ai yayi haƙiƙa, amma haƙiƙan da ya mai, saboda a lokacin ban gama fahimtar abun ba. Daga baya da na zo aka yi bayanin abun, sai na san wa'innan 'yan haƙiƙan ƙazamai ne a cikin rayuwar musulunci ma gaba ɗaya, mutane masu datti wanda suke danganta kansu da 'yan Tijjaniya. So shine gaskiya.
Jama'a, abin da ya min daɗi, ina ganin comment, na ga wallahi na ga wasu sun muna adalci, wasu 'yan izala ne, har da wani ma mai hoton Shek Musa Asadu Sunna, na ga sun zana wai okay, wai lokacin da muka ce a iya ji a iya faɗa, ta ce wai 'yan hakika ba 'yan Tijjani, na ga sun ce wallahi sun ji sosai. Yasa haka muke so mu taiwa juna adalci. Yasa na ga wasu 'yan izala ma sun zana, wasu sun ji da kyau, alhamdulillahi. Kaga magana in mutum bai zo ya faɗa ba, shi ka ta tunanin shi na banza. To kaga alhamdulillahi zuwanta yayi amfani, ta fito ta faɗa ba ga 'yan Tijjaniya ba ne, tana yi wa 'yan hakika ne. Na ji kun ce kun faɗa. To yanzu za mu shiga cikin zance 'yan hakika. Jama'a, za mu yi zance 'yan hakikan saboda in ka ga wani sign ka iya ka gane cewa wa'annan 'yan hakika ne, dama ba 'yan Tijjaniya ba ne, 'yan hakika ne. Yanzu za mu shiga ciki. To Ajiya Sayyada, Allah ya taimake ki. Sai da mun ji bidiyon da kika yi, wannan video okay ya jima. To yanzu za mu komo a fresh, za mu fara a fresh. Shin gayyatan ki da aka yi ga wannan maulidi da yake je ka find out 'yan hakika ne, da farko ke baki san cewa 'yan hakika ba ne, ke kina ganin cewa kamar a'a, 'yan uwayenmu ne 'yan Tijjaniya ke maulidi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda soyayya, sabar soyayya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka gayyace ki wannan maulidi, she ke ma ka tafi. Shin muna son ki ba mu tarihi, labari sosai, me ya faru? Gani yau ni ɗan Tijjaniya ne, gani ma in an gayyace ni gobe irin wannan maulidi, in na je nema na ga irin wayannan ababen, gane a wannan ba namu ba ne, a wannan suna kwaikwayo ne, suna son su zama mu ne amma ga nasu daban. To muna son mu sani, sai da yan hakikan ya suke da ka tafi maulidin, dalla ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, wani abu kika gani gun maulidin?
To, ai duk na yi maka bayanin wannan abubuwan. Na faɗa maka na isa Gombe, na tafi za a ban masauki, aka taho za a rungume ni.
Sai da ya haƙuri, mun sani, amma saboda ga masu ji yanzu yanzu.
Na fahimci.
Yasa don Allah ki fara muna ɗaya bayan ɗaya da aka gayyace ki kaza kaza, saboda gun mu samu wani point point za mu iya mu gane sosai. Bismillah, Saida.
To, na kaman akwai ɗan gyara kaɗan a kalman ka, saboda gyaran shine ni ba gayyata na akai ba, maulidi ne na ƙasa na Shehu Ibrahim radiyallahu anhu.
Kika tafi. Okay, na gode.
Maulidi na ƙasa ne na duniya baki ɗaya, wanda idan ka yi ra'ayi za ka je, idan baka yi ra'ayi ba a gida ma ka zauna kai addu'a, kai niyya, ya wadatar maka.
Ba za ka tafi. Masha Allah. Na'am.
Ka fahimta?
Na'am.
To ni na maulidin. Da na tashi zan tafi maulidi, ban tafi da wuri ba saboda ina tunanin in tafi ko kar in tafi, sai kusan after 3 na tafi. Muka isa Gombe kusan to 1 na dare ko after 1 ma.
Na'am.
So kira wannan, kira wannan, wane kin shigo, wance kin shigo, eh, a ina kuka sauka? Eh, muna guri kaza. So na isa kenan, an sauke ni a mota, sai shi wannan bawan Allah sai ya taho zai yi hugging ɗina. Tahowar ina shine sai na yi wannan, na ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, lafiya baba? Because he's an old man. Sai ya ce lafiya baba? Sai ya ce, sai ɗaya ya kira shi, ya ja shi da sauri, sai yake ce mishi ya daina irin wannan abun, ba kowa bane yake wannan rayuwa. That's in Fulani language. So after sun gama wannan, I heard what they said. Sai na ja gefe, sai na kira wani sha'iri. Da na kira shi sai na ce mishi kaga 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 kaga. Sai ce yau sai ya dake baki san akwai irin wa'annan gurɓatattun ba? Sai na ce mishi wallahi ni ban taɓa sani ba sai yau. So haka dai na shiga gidan na kwana. Da daddare wasu baƙi sun zo, amma ni zaki tumi ni wannan maganan bai kamata ana yin shi ba, tunda ni na riga duk bayanin da ya kamata in maka na riga na maka.
Okay, sai da mun fahimce ki, mun fahimce ki.
Yeah.
Jama'a, Eh, mun fahimci sai da.
Wannan magana ba a yi zai iya kawo wasu cece kuce ga mutane yan adawa wanda suke cikin tafi, wanda ba a cikin tafiyan suke ba, kamar yan izala wanda suke jiran kiris su ji an ce wani abu, kuma abin nan maybe ba akan wa'inda suke wannan halarar ba ne ake magana, akan wasu gurbatattu ne daban. Su kuma za su iya juya abin into another thing, su mai da shi wani abu can daban wanda zai ja wani cece kuce. Don ko a yanzu bidiyon ma da aka dinga ɗauka, saboda ni na riga na goge bidiyon a page ina, na rasa yanda aka yi bidiyon ya fita. Kuma su kansu wa'innan maluman izalan da suka zo suna ta maganganu akan wannan bidiyon, idan ba su fito sun roƙe ni gafara ko sun bani haƙuri ba, ba zan taɓa yafe musu ba. Kuma Allah kuma zan iya shari'a da kowaye a cikinsu akan wannan bidiyon da ya fito ya posting, ya ƙara da wasu raddojin shi da wasu hujjojin shi da ba su kai a da ya kafa wasu hujjoji da su, wanda hujjojin in aka tsare shi aka ce a yi wasu maganganu akan hujjojin da ya kawo, ba zai kai shi ko ina ba. So sai sun fito sun ba da haƙuri akan wannan bidiyon da suka yi sharing, kuma suka yi maganganu iya sauran su ba tare da izini na ba, wanda tafiyan mu da ni da su ba ɗaya ba ne, hanyar mu ba ɗaya ba ne. In ba haka ba zan iya shari'a da kowa akan wannan abin, zaki.
To jama'a, gaskiya ni da na ji bidiyon ma, jama'a mu yi wa kanmu gaskiya. Mai hankali duka kasancewa kamar a wannan tana faɗa ne akan abun da bai dace ba. Mu ajiye musulun, mu ajiye ma Tijjaniya gefe, mu ajiye izala gefe. Ashe kowane musulmi ya kamata ya jinjina mata. Me yasa na ce haka? Saboda tana faɗan abin da musulunci ya haramta ne. Tana faɗan abin da musulunci ya haramta, tana faɗan abin da bai dace ba ga musulmi, tana faɗan cewa ga abu kaza, ga abu kaza, ga abu kaza bai dace ba. Tsakani ga Allah ga Annabi, kowane musulmi ya san cewa kamar a'a, mace ta zo ta cire ma kubin gafara program muke duniya na saba abin da za a ɓoye, ta cire mamanta ta ce a'a, dan uwa ka taɓa hadaya, kai da kanka ga hankalinka ma, a ajiye batun wani akida gefe, ka san babban haramun ne. To kaga tana yaƙin wannan. Yasa ga musulunci in ba dan damu sa wasu ababa kaman kiyayya a zukatanmu ba, ashe ya kamata wannan a jinjina mata, ga a mata jaje ka yaƙin nan da take yi, tana yi musulunci yaki ne. Shi yasa ka gane mutum in za ka zo ka juya maganan, especially kuma akwai ababen da muke yi, akwai ababen da za mu tsaya mu yi sakankanin mu, mu maza daban, amma akwai ababen da za mu yi a'a, wannan ka duba matan aure ne, wa ya baka hanyan, wa ya baka hanyan cewa za ka yi mata wasu maganganun da kai kake ganin cewa kai ka dace za ka iya kai wa kowa? Yau in mutum in ya zo ya tsaya, ku duba kwanakin mun zo da Munira Abdulsalam, me ya faru akan wasu ba arna ba, ba arna ba, akan wasu musulmanmu da ke takura mata, akan wasu musulmanmu da ke ganin a'a, ga gwanda a ce ba ta a cikin musulunci, tana wani wurinta daban tana iskanci, akan wasu irin waɗannan. To ta yaya mu musulmai all the time muke yawan tsananta wa juna, muke yawan takura wa juna? Shi ya kamata mu zauna mu yi tunani. Good. Wannan baiwan Allah, ga mai hankali duka, in za ka zauna ka yi tunani, ka ga cewa kamar a'a, wannan tana yaki ne, akwai wani yana yaki ne da hannunsa, wani yana yaki ne da bakinsa, wani yana yaki ne ga abun da yake ganin a'a bai dace ba, yana ganin ya yi magana da abun da bai dace ba akan addininmu na musulunci, ya iya yayi yakan wannan ababa. Wannan baiwan Allah, ga mai hankali duka, kaga irin wa'annan zatutuka da ta yi duka, ta yi zance ne akan yaki na musulunci, amma ka a juya a baiwa 'yan Tijaniya. Me ga muna da manyan malluma su Malam Munir Koza, su malam da suna fitowa ba yau ba, suna yaƙin an hakika, ana cewa 'yan hakikan nan ba 'yan Tijaniya ba ne. Ai wasu question da na tambaye ta, ai na sani da gangan nake na tambaye ta. A jama'a ku yi haƙuri. Salamu alaikum, saka kan layi ko?
Na yana kan layi.
Eh, zan saka. To jama'a ku yi haƙuri, tana kan layi dai ga.
Ina so zan yi magana saboda lokacin sallah zan fita sallah.
To jama'a ku bari ga Malam Munir, Sheikh Malam Munir Koza zai magana akan haka. Shi yasa tana kan layi kuma tana ji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala Wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, Shek ma. Barka ka dai, barka ka dai, Shehu.
Na so a ce na same ku tun kafin yanzu, saboda bai wuce karfa minti kaɗan ba mu yi sallar magariba.
Wayyo.
Amma a gurguje ina fara a ce ma Malama Hajiya Maryam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am. To, sai da Maryam.
Hakika hakika program ɗin kun nan na yau ya min daɗi ƙwarai.
Na'am. Na gode maka, Shehu.
Kuma Allah ya saka muku da alkhairi, kai da ita gabaki ɗaya.
Amin Shehu, amin Shehu.
Abinda wannan baiwar Allah ta yi, ai shi ne mawkifin dukkan batijjani, wato matsayar dukkan batijjani shine matsayin dukkan malamin musulunci.
Na'am.
Yanzu misali, mu ɗauki yan izalar da suke ta hayaniya. Da Allah, su yan izalar suna so ne a riƙa zuwa ana haɗuwa maza da mata ana batsa ko ba sa so? Su wanne suke so, a yi ko a bari?
Na'am.
A bari suke so ko?
Eh, a bari suke so. Na'am.
To ita da ta zo ta yi bidiyon, cewa ta yi a ci gaba da yi ko ta yi a bari?
Wallahi ta ce a bari. Na'am.
To don Allah, yanzu lalacewar al'ummar musulmi, ina maganar yan izala. Yanzu lalacewar su hatta kai mutumin ma da ya fito ya faɗi gaskiya kawai, in ba ɗan izala ba ne sai an masa sharri. Yanzu baiwar Allah nan ta fito ta ce wannan abun wasu mutane na fakewa da Tijjaniya, ai Tijjaniya ce, amma ta samu ƙarfin gwiwar ta fito ta ce kai, ga wasu mutane na saka kansa yan Tijjaniya amma suna ɓanna, ya kamata a san su a guje su. Bata diba cewa sun cewa kansu yan Tijjaniya ba, bata diba cewa sun haɗu a maulidin Shehu Ibrahim ba, bata duba cewa sun cewa kansu masoyan Shehu Ibrahim ba. Duk wannan bodojin ta kaɗe su saboda sun yi ba daidai ba, ta ce ba ruwanta da su, ya kamata a nisance su. To shi ma dan izalin me yake so a yi yanzu? Haka za mu mai da addini siyasa? Mutumin da ya fito ya faɗi gaskiyar shi, shi ma ya zama laifi. Wallahi ni da na saurari bidiyon nan, bayar Allah nan ban santa ba, ban taɓa ganin ta ba sai a wannan bidiyon. Wallahi ni lokacin da mutane suke cece ku ce, ni ina sanya mata albarka.
Wayyo.
Kuma ka sani, wannan shine mauƙifin mu akan kanmu.
Sosai.
Mutum idan duk jikin shi zai manne da hoton shi Ibrahim, wallahi in baya sallah ba ruwan mu da shi.
Very good. Na'am, gaskiya ne.
Mutum in duk jikin shi zai manne da hoton Shehu Ibrahim, in ya ce wa kanshi Allah ne, ban ruwan mu da shi, saboda ba aikin Shehu Ibrahim ne ba.
Haka ne. Na'am.
Mu fa, Sarki Zaki, muna koyi da Shehu Ibrahim ne, ba muna koyi da wani ba.
Na'am, Shehu.
In kaga mun yi koyi da wani, yayi koyi da Shehu Ibrahim, kamar yadda shi ma Shehu Ibrahim radiyallahu anhu muna koyi da shi ne dan yayi koyi da Annabi. Wallahi Shehu Ibrahim ba da Annabi ya koyi, wallahi ba yanda ba ruwanmu da sauran malaman da ba su koyi da Annabi, wallahi da shi ba ruwanmu da shi radiyallahu anhu.
Sosai.
Amma da ya bi Annabi, ya tare kayan shi wurin Annabi, ko ba da baki ba Annabi ba, irin aikin da Annabi yayi haka Shehu Ibrahim yayi, shi yasa muke bin shi. Yau in na ce ba zan bi Shehu Ibrahim ba, ban san ya zan yi ba, saboda in dai na ba Annabi Muhammadu, to zan bi Shehu Ibrahim, dan duk ayyukan da Annabi yake yi da na yi irin su, zai iske Shehu Ibrahim ma irin su ya riƙa yi. Ashe kaga na bi Shehu Ibrahim.
Sosai, Shehu.
Yanzu su wannan yan izalar da suke ta hayaniya, Shehu Ibrahim shine mutumin da ya zo ya sunnanta sallar kabar. Kai ka sani, Sarki Zaki, kan zo Shehu Ibrahim duk riyan nan Najeriya gara da ko'ina ba a sallar kabar, sadala ake.
Sosai, gaskiya ne. Na'am, gaskiya ne.
Ya zo ya ce Annabi Muhammadu ba ita yayi ba. So da haka zai bi ta Annabi Muhammadu. Yau masu zagin Shehu Ibrahim amma suna sallar kabar a cikin masallacin su, sun zama yan kabar. Da Allah, da an ce dan kabaru, ga dan kabaru wa ake nufi? Mabiyin Shehu Ibrahim.
Sosai. Na'am Shehu. Na'am.
Ashe su ma dole su, tunda yan kabaru ne, dole su ma mabiyan Shehu Ibrahim ne. Dan me ba su isa su rabu da Shehu Ibrahim a nan ba? Dole su zama mabiyan Shehu Ibrahim, su zama yan kabaru, duk da izalar su. Dan me? Saboda Shehu Ibrahim ya yi irin aikin Annabi Muhammadu. Ko ba sa wa Allah, sai sun bi Shehu Ibrahim a wannan sunnar da ya asal da ya raya.
Na'am, na'am, na'am.
So da haka mu muna bin Shehu Ibrahim ne a aikin shi, kamar yadda ya bi manzon Allah a aikin shi.
Na'am. Na'am.
Wannan baiwar Allah, Allah ya saka mata da alkhairi. Ko program ɗinka ya mun daɗi.
Amin. Mun gode, Shehu.
Mulahaza guda ɗaya.
Mun gode, Shehu.
Maganan mata sun je wurin maulidi.
Na'am.
Maza ma sun je. Ka tambaya menene amfanin da sai in mata sun je ne sannan maulidin zai yi. Sarki Zaki, shi ma namijin da ya je aikin ya je yi, ya je dan ya ji Annabi Muhammadu ne kadai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai ba dan ya aiki ba ne.
Sosai. Na'am. Na'am.
To ita ma macen ba ta so ta ji Annabi Muhammadu ne?
To, na'am. Magana kenan.
To ta je mana, namiji ya je, mace ta je.
Na'am.
Duka ba aiki ba ne za su, duk zama ne za su ji manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sarki Zaki.
Na'am Shehu. Na'am Shehu.
Haɗuwar maza da mata.
Na'am.
Ka kalle ni da kyau, ka kalli misalin da zan yi, kuma ba yadda za ka iya kaudar da shi. Ko dan izala ba zai kaudar da shi, balle kai da na san ba dan izala ba ne.
Na'am Shehu. Na'am. Na'am.
Haɗuwar maza da mata ana yin shi a haji ko ba a yi a haji?
Wallahi ana yi, ana cuɗanya ma.
Kuma abin da zai baka mamaki, Sarki Zaki.
Na'am.
Duk namijin da ka gani yana gugar kafaɗar mace a haji bai da wando, sai kowa ya fidda wandon shi, sai a ce to ku zo ku haɗu da matan a nan, ko ba haka ba ne? A haɗu a Ka'aba wajen tawafi.
Babban magana. Na'am.
Wando, Sarki Zaki.
Shehu kake.
Maulidi ma ko mun haɗu da mata da wandunan mu.
Na'am, na'am.
Da wandunan mu muke zuwa, nace da wandon mu muke zuwa, rumfar mace daban, rumfar namiji daban, amma a filin hajji namijin ba wando, ga kafaɗar shiga ta mace, ko ana rabawa?
Na'am, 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 na'am.
Ya kamata mutane su dawo da hankalinsu. Wannan fa Annabi Muhammadu ne ya kawo wannan aikin, musulunci ne Annabi Muhammadu ya yi.
Na'am.
Ga maza da mata su haɗu, ga kafaɗan mace, ga ta namiji, kuma namijin ma sai da ya fidda wando.
Na'am.
Ya kamata mu riƙa kallon shari'a da kallo na fahimta. Yanzu wannan aikin ba dan da shari'a ce ta zo da shi ba, yana da kyau? Maza da mata sada, mazan ba wando, yana da kyau?
Wallahi da bai da kyau in ba don shari'a ba da bai da kyau.
To amma shari'a in ta zo da abu, ya kamata mu daina auna addini da hankali. Mu daina auna addini da hankali.
Na'am.
Saboda haka in wani ya jefe mu da cewa mun haɗu a wurin maulidi maza da mata, nakan ce mu mun je da wandunan mu ne ma, kuma rumfar namiji daban, ta mace daban. Can kuma gasa an haɗu mazan ba wando, har su yayi zana ba wando suke zuwa suna gogayya da matan mutane.
Na'am, Shehu.
So ya kamata mu riƙa kallon addini da ilimi da imani, ba da hankali ba. Wannan baiwar Allah, Allah ya saka mata da alkhairi. Allah ya ƙara mata ƙarfin gwiwar fito na fito da mutanen nan kuma a kullum.
Amin, amin.
Sarki Zaki, point ɗin guda ɗaya ne, daga shi zan aji.
Na gode, Shehu.
Waɗannan mutanen izalan nan suna yaƙar hankalin mutane ne. Sukan fito su ce yan ɗariƙa, ai da ba duk ce ake duk yan Tijjaniya yan hakika ba ne? Duk yan Tijjaniya suna cewa kowa Allah ne? Ba haka suke kamfen da farko ba?
Da farko kan da ake faɗi.
Wai Tijjaniya.
Na'am, da farko kan da ake
Sai Allah ya sa yan Tijjaniya da kansu suka fito suka ce wallahi ƙarya ake, abun nan da kuke yaƙi da shi mu ma yaƙi muke da shi. Ka fahimta?
Sosai. Na'am.
Amma yanzu da sun bar wannan, to ƙaryarsu za ta bayyana. Oke, ashe da kuke musu sharri, ashe yanda kuke yakar waɗannan ƴan hakika haka su ma suke yaka. Kaga haka musulmin duniya zai fahimta. Sai su sake kawo wata shubha. Yanzu sun fito da suna nuna cewa duniya cewa wai ai yan dariƙa, yan izala kaɗai suke yaƙar masu zagin sahabbai. Gaskiya ne, yan izala kaɗai ke yakan masu zagin sahabbai? Har mu muna yakan su.
Sosai, sosai, sosai. Shekaran jiya
Amma yanzu na ga wani shaidanin su ya magana wai zai yi wani lakca, wai zai yi wani lakca, wai abin da ke sanyawa wai yanzu yan Tijjaniya suke yakan yan Shi'a, suke yakan Abdul Jabbar da Adamu. Na ban san sharrin da zai kulla ba. Wato a nan ma da suka duniya ta gane, oke, ashe ba yan izala kawai ke yaki da masu zagin sahabbai ba, yan dariƙa ma suna yi, to za su sake lalubo wani sabon sharri. To ina so in faɗa musu, in dai za a ci gaba tafiya da haka, suna ganin mu muna ganin su, ƙarerayin za su kare, sharrin da suke mana zai kai kurewa, kuma sai su gina.
Na'am.
To da haka Hajiya Maryam Sayyida, Allah ya saka miki da alkhairi, kuma karki kasa a gwiwa. Duk da dai ni na fi so a abin da Shehu Ibrahim ya faɗa, ya ayyuhal banatu zahimna ila nailil ula amma bi abdalin fala.
Na'am.
Mata ku yi gogayya da maza gurin neman ɗaukaka. Shi ba ce, amma kar ku ji na ce ku yi gogayya, ba ina nufin da jiki ba. Ayyukan alkhairi. Mace, namiji ya yi raka'a kaza ta sallar nafila, ke ma mace ki yi. Namiji ya yi karatun Qur'ani, ke ma mace ki yi, amma kar ku fito kuna gogayya da juna. A zamanin manzo Allah an samu mata lallai suna karantar da al'umma, kamar su sai da Aisha da sauran matan manzo Allah, amma suna zaune a gida, sai idan wata fatawa ta sarki mu maza a masallaci a tura wakilai su je su tambaye su, ko ba haka ba?
Na'am. Na'am.
To ina goyon baya abin da su sani dan da suke, amma dai ina ƙara ƙarfafa musu gwiwa da su yi zaman su a cikin gidajensu, shiga social media ba nasu ba ne. Kaga yanzu da kimata da aurenta an samu wasu shaidanu marasa mutunci, marasa kishin addini, suna ɗaukar hotunanta suna rabawa, har ma wasu suna mata sharri kala kala, har ma suna wannan bai dace ba. Waɗanda suka yi mata haka, Allah ya isa tsakaninmu da su. Kamar yadda take bata yafe musu ba, wallahi mu ma ba mu yafe musu ba.
Masha Allah. Masha Allah.
Amma kuma su sayyida ku riƙa yin kaffa kaffa da social media.
Na'am.
Saboda sharri yayi yawa a ciki, ku bar mu, mu mazaje mu yi zancen mu ba hula, duk wanda ya ja kafa wando mu ja kafa wando a buga. Ko ku yi zaman ku a gida ku yi ta mana addu'a. In mata sun same ku a gida, ku yi musu majalisi a gida, amma don Allah ku kaurace mu social media. Ina roƙon ki sai da dan Allah, dan alhurman manzon Allah, ya zama wannan fitowar da kika yi a shasha a screen da sunan wani program, ina roƙon ki dan Allah ya zama shine na ƙarshe. Kuma wallahi ba zai cutar da ke komai ba in kin daina din.
Soyayya ki da manzon Allah ba ta taɓu ba, soyayya ki da Shehu Tijjani ba ta taɓu ba, soyayya ki da Shehu Ibrahim Abdullahi ba ta taɓu ba. Kina nan a matsayin ki na masoyar manzon Allah, masoyar Shehu Tijjani, masoyar Shehu Ibrahim, amma ba na so ana yin wasa da ke, ana raba hotunan ki, ana miki izgili. Ina kishin ki ƙwarai a matsayin ki na 'yar uwata musulma Batijjaniya. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, Shehu, mun gode sosai. Wallahi mun gode, mun gode, Sheikh Malam Munir. Allah ya saka, Allah ya saka, Allah ya saka. Jama'a, hanya ya buɗe, kowa zai yi kira. Jama'a, in ka kira na ga cewa kaman question ka zai iya kawo wani rashin kunya, gaskiya zan kase ka. In kaga mun kase ka, question ka bai yi mini ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, caller.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na'am, caller, ya sunan ka, daga ina ke kira, caller? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, caller.
Alaikum salam, sarki zaki, yau na samu na same ku duk da network din yana rawa. Mustapha Bala ne, ya gajiya?
Shek Malam Mustapha Bala, kana tare da Sayyada Maryam Ibrahim akan wannan layi.
Alhamdulillah, ina saurari program ƙwarai da gaske. Sai da muna godiya da fatan alkhairi da wannan bayani da aka yi na gaskiya da kuma goyon bayan gaskiya.
Masha Allah.
Kuma alhamdulillah, wannan shi ne abin da na san kamar yadda sarki zaki na ga ka faɗa cewa da yawa ma waɗanda suke izala ɗin sun yi rubutu mai kyau wajen cewa abin da ta yi ɗin nan abin da wanda ya dace.
Na'am. Na'am.
Kuma dama musuluncin duk wanda ke nema ya yi shi lafiya ya gama lafiya, to sai ya zama gaskiya yake nema ya goyi baya, ba ra'ayin shi ko ƙungiyar shi ba.
Na'am.
Babu umarnin Allah cikin goyon bayan ƙarya ko da daga ɓangaren ka ta fito, haka nan kuma babu umarnin Allah cikin ƙin gaskiya ko da ka gasa wajen da ba wajen ka ba.
Na'am. Haka ne?
Sannan so da yawa maganganun da suke yi hatta wajen maulidi, ina yawan faɗa cewa a yau ba mu da wata ƙungiya ta addini ko ɗariƙa ko izala ko shi'a wanda ba ta da tarurrukan da ke haɗa maza da mata.
Na'am.
Amma menene ya kamata mu riƙa ba junan mu shawara da ainihin wasiya ta gaskiya shine ya kamata duk lokacin da ake maulidi ko ake sauka karatun Alkur'ani ko ake wani abu wanda za a ce maza da mata suna haɗuwa, to namiji ya san cewa shi ya zo don yin abin da ya kawo shi ne don zatin Allah, mace ma ta san haka. Idan muka san wannan, shi ke sai mu zo mu tarurrukan mu tare mu tashi, namiji ma ya manta da shi namiji ne, mace ma ta manta da ita mace ne, domin ba abin da ya kawo mu neman aure ko abin da ya kama da haka ba, a neman lada wajen sha'anin addini.
Na'am.
Waɗanda ba sa yi suna yin saukokin karatun Alkur'ani. Idan ka je wajen sauka karatun Alkur'ani nan sai ka rasa gane cewa maulidi ake ko sauka, ma'ana ga maza nan ga mata nan. Amma kuma tare da haka sai su koma sai su yi ƴan maulidi suna haɗuwa maza da mata. Kaga rashin adalci ne wannan. Saboda haka ya kamata dukkan mu kowa ya kiyaye abin da ya san cewa Allah ta'ala baya so, abin da yake so mai ƙoƙarin yi. Amma ba wani taro a duniya yau da za a ce wai ba za a haɗu da maza da mata ba, babu shi.
Na'am, na'am.
Shine shawara ta, sai da kuma Allah ya kara ƙarfafa mu gaba ɗaya, Allah ya tabbatar da mu akan wannan hanya ta Shehu Tijjani, akan wannan faida ta Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu.
Masha Allah. Naga ga shehu na Shek Fofana, malami ne gaskiya, babban malami da ƙasar Ghana, malamin izala ne gaskiya ne. Amma Shek Fofana, naga cewa kamar wasu wa'azin da kuke yi na ƙasa kuma na izala, naga mata kuma na zuwa wurare. Shek Fofana, ko kana da zancen da zaka faɗi a ciki a wurin? Naga mata kuma suna zuwa gun wannan wazuzzuka da kuke yi na ƙasa na wannan. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, caller.
Alaikum salam, sarki.
Na'am, caller, ya sunan ka, daga na ke kira, caller?
Yazidu ne daga nan Libya.
Okay, Yazid daga ƙasar Libya, kana tare da Sayyada Maryam akan wannan layi.
Okay, ina ma fata alkhairi, sarki zaki.
Muna amsawa.
Eh, da mun bidiyon nan ne tabbas gaskiya mun gan shi ne a YouTube, mutane yan izala suna wasu maganganu sosai. To gaskiya mun ji daɗi sosai da yadda ka kira sai da ta yi min bayani sosai akan bidiyon nan sosai, mun ji daɗi sosai wallahi.
Wayyo, kun gani kan YouTube da wasu malluma ke wasu zantuttuka da kuke ganin bai dace ba, amma yanzu kun ji daɗin da ta fito ta zo ta bayyanar da maganan sosai kan da hakikan magana yake ko?
Sosai ma kai, sosai sosai wallahi. Kai muke ma a wannan godiya sosai, Allah saka da kai.
Masha Allah.
Mun ji daɗi sosai wallahi da ka kira mana sai da kai mana bayani akan bidiyon nan.
Mun gode wallahi. Ni ma na gode. Ni ma na gode sosai, na gode, na gode, na gode. To kuma mu ɗauki na biyu kuma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum ba sarki zaki.
Na'am kola, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Yana maka fata alheri, kana magana da Abdurrahman daga Libya.
To Malam Abdulrahman da ƙasar Libya, to muna jin ka.
Ina ma fata alheri da kai da bakon taka.
Muna amsawa, muna amsawa.
Kuma sami ku da ƙoƙari.
Sannu ka dai, sannu ka dai, oh kola, mun lost ɗinka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kola. Malam Fafana.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sarki zaki.
To kola, ya suna ka, daga ina ke kira? Malam Fafana, to zaka kira.
Sunana Atiku Abubakar. Ina kira daga Ghana.
Malam Atiku Abubakar da ƙasar Ghana, to muna tare, muna jin ka.
Ina yi ma fata alheri sarki zaki. Ina gaida sai da Maryam kuma.
To muna amsawa.
Allah ya kare ta kuma Allah ya kiyaye ta.
Amin, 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 amin ya rabbi.
Zaki, ni abin da nake so in ce cikin wanga matsala da ya faru. Mu dai 'yan Tijaniya ne.
Na'am.
Alhamdulillah, kuma muna proud da mu 'yan Tijaniya ne.
Na'am.
Kuma ba ko muke cikin Tijaniya ba, ai salati annabi, astaghfirullah.
Na'am.
Eh. To haka ina ganin kowane cikin aƙida akwai matsalolin da ke damun su.
Haka.
Kuma kowa ya sani, 'yan izala sun sani, 'yan shiya ma sun sani.
Na'am.
Kowa yana da problem da ke damun shi.
Na'am.
Yau in dai izala ya tashi ya ce, don na ji wani malami wai yana raddi kan 'yan Tijaniya.
Shakufana.
Wai 'yan Tijaniya mata na zuwa suna kwana da su, 'yan Tijaniya menene. Ya kamata before kai magana ka yi su hankalinka.
Eh, bidiyon da ta yi nan, bidiyon da ta yi nan tana magana 'yan hakika ne, shi yasa shi kuma shi da ke ba 'yan Tijaniya, wa 'yan Tijaniya na kwana da mata.
Christians ma Kaga ba adalci cikin magana.
Eh, ita kuma ta yi ma 'yan hakika ne. Na'am.
You see?
Na'am.
Duk da ko yau Christians ma sun sani cikin church ma akwai mutanen kirki da ba su kwana da mata.
Na'am.
Akwai malaman su mutanen kirki ne, sun san wannan abu haramun ne.
Na'am.
Yau ka dubi malaman Tijaniya irin Sheikh Dahiru Usman Bauchi, irin Sheikh Sale Ibrahim, manyan mutane da duniya ta san kowan su, kowa san mutanen kirki ne.
Na'am.
Sai kai musu kudan goro duka ka ce dukkan su mutanen banza ne, mata na zuwa.
Which is very wrong.
Kaga wannan ba adalci.
Which is very wrong. Haka ne. Which is very very wrong.
Ka gani yau ba ma malaman iyayenmu ne kuma su ne shugabanninmu.
Na'am.
Ko dan uwanka aka zo aka faɗi mummunan magana kan shi, kaji ranka ya bata.
Ranka ya bata sosai sosai sosai.
Ai muna ce musu yan Boko Haram ɗan izala ne, suna musantawa, ko ba haka ba?
Haka.
Yan Boko Haram suna zuwa gari guda su kidnapping garin nan, su wuce da mata, su kwana da matan, su haifu da matan. Amma ba mu ce yan izala ba ne, mun ce yan Boko Haram, kuma asalin su wurin izala suka fito, kowa ya sani. Amma ba mu ce suna kwana da mata har su haifu da ƴaƴan mutane, ka zo ka ɗauki diya cikin gidansu ka wuce da ita ba tare da idan ubanta ba. Kai ka ce ka ɗaura mata aure ka ba wani mai shi ya zo ya kwana ya haifu da ita. Mun adalci na yan Tijaniya, ba mu ce yan izala sun je su yi ba, mun kira su yan Boko Haram.
Na'am.
Akan kuma ƴaƴanku ne, ku yan izala ƴaƴanku ne yan Boko Haram, kowa ya sani.
Eh, ya kuri, ya kuri, ya kuri.
To malamai nawa suka zo suka kare suka ce yan hakika ba yan Tijaniya ba ne?
Ya kuri.
Malamai nawa?
Ya kuri, ya kuri, adalci, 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 adalci.
Ne kaga su sun bar magana adalci cikin wanga maganganu da suke yi. Don ni na ji Malam Abu Aisha yana yayi maganganu.
Ah, ya kai kira sunan malam. Okay, kai kaji wani malamin da yayi.
Na ji program da ya kira su ya ce yan Tijaniya duka, ya muna kudan goro duka.
Eh, ku ya kuri.
Kaga ba adalci cikin maganar shi.
Ya kuri, ku ya kuri, ku ya kuri, ku ya kuri. Naga ranka na so ya bata, ka ya kuri, ka ya kuri, ka aji, eh, ka ya kuri.
Don haka dole mu sa adalci cikin maganganun mu.
Insha Allah.
Muna da mutanen da ke ba mu problem cikin Tijaniya.
Haka ne.
Su ma yan izala suna da, yan shiya suna da, yan kadiriya suna da.
Haka ne.
Ka gani?
Haka ne.
Sai mu haɗa kai mu yaƙi wannan abu, Allah ya taimake mu, amma kar ku ɗauki magana ku ɗibiya ma ku ce duka yan Tijaniya haka.
Okay, world leader. To mun gode, mun gode caller, mun gode callers na da yawa, mun gode ga shehu na kan layi.
Ya gode.
Na gode ga shehu na Shak Malam Nasir Shak Ado Musa Tafawa Balewa kan layi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu shehu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Allah ya taimake shehu na, Allah ya taimake shehu na, ina jinjina wa shehu na.
Sarki Zaki, aikin kenan kullum.
Na'am shehu na, to ya za yi?
Ina ma dubun gaisuwa.
Muna amsawa, shehu.
Sannan kuma ita Sayyida ina gaishe ta.
Masha Allah.
Barka da daidai wannan lokaci.
Barka ka dai, shehu.
Lallai abin wato na so a ce na zamo na farkon wanda ya fara kira.
Wai wai wai, ka yi haƙuri shehu, ba mu gani ba.
Na'am.
Na ce ka yi haƙuri, ba mu gani ba, da mun kira ka dole dole mu kira ka da farko.
Eh, ba uzurin ku ba ne, uzurin ni ma uzurina ne yasa ai ban samu in kira ba sai na saurari Sheikh Munir.
Okay, masha Allah, masha Allah.
To gaskiya na yi farin ciki da jawabansa sosai sosai. Don da wani ma bai ƙara kira ba bayan kiransa da magana ya wadatu.
Sosai sosai sosai.
To amma kamar kullum na ji daɗin kasancewar ta da ta zo ta yi jawabi a wannan shafi.
Na'am.
Domin jawabin ya yi ma'ana sosai.
Na'am.
Musamman kasancewa an kawo ta, duk da ban samu na bi gabaki ɗaya ba, amma na san duk dai abin da za ta faɗa.
Na'am.
Za ta yi jawabi ne akan barrantar da sahar 'yan ɗariƙan Tijjaniya da aikin alfahsha da wasu zindiƙai suke yi da sunan Shehu Ibrahim ko Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Na san wannan shine maudu'in.
Haka ne sosai. Na'am.
Hakika domin ba zan manta ba, kamar dan ce kwana 10 baya, wasu daga cikin 'yan uwa sun turo min wani mutumi yana haushi akan bidiyon ta, amma he yake danna wajaje akan cewa ga wata ta zo ta tabbatar da cewa ita ma 'yan ɗariƙa ne, amma ga aikin 'yan ɗariƙan Tijjaniya.
Sosai.
To sai wasu daga cikin wanda suka turo min ma ba 'yan Najeriya ba ne, akan dan Allah dan Annabi mu warware wannan magana ko a yi martani akan jawaban da ta yi. Sai na ce to eh lallai ba haka kawai muke martani ba. Amma abin da nake so, ina so a turo min ita nata bidiyon.
Na'am.
To da aka turo min ne sai na ga ashe ma na taɓa ganin bidiyon ta da take yaban Annabi Muhammadu Sallallahu alaihi wa sallama.
sallallahu alaihi wasallam.
Sai ina tunanin na taɓa sharing. To wannan yasa sai na ce to lallai duk yi ya kamata a samu asalin jawabin da ta yi.
Na'am.
To da na ga jawabin sai na ga jawabin ba yanda Wahabiyawa suke ɗauka ba ne.
Very good.
Domin duk wanda ya ɗauki cewa abin da ake nufi wai mu 'yan ɗariƙan Tijjaniya muna saba ma Allah a wannan maganar.
Na'am.
Wannan ba abin mamaki ba ne don sun canza maganan ta, sun riƙe shi ya zama musu makami. Dama nan ɗabi'an su ne. Dama kullum kuda abin da yake nema, idan da zai zo ya samu abinci mai kyau a hotel, to sai ya tsallake na hotel ɗin nan ya je bola ya ɗauki abin da ya zama ya ruɓa ya yi tsutsa ya ga yana bin kansa. Dama shi guda kullum abin da yake nema abu ne mai muni. To su dama aikin Wahabiyawa bin aibi ne. Amma idan ba haka ba, mutanen da a cikin littattafansu ga nan Al'uqudud Durriya, kafin ne magana akan jawabin da ta yi, mu mun sani Maulan Musho Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wannan kullum Shehu radiyallahu yana barrantar da kansa ga masu irin wannan aikin. Kullum yana faɗin cewa ayan nasu khallul hazla wa fu Muhammadan wa illa tarawni dahra jadda bara'i. Yana cewa ya ku jama'a, ku bar duk abin da ya shafi wasanni, ku bi shugaban halitta Annabi Muhammadu, ku yi koyi da ɗabi'ar manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ba haka ba, kar wani ya yi ƙarya ya jingina kansa da ni. To in duk wanda zaka gani cewa wai ya zo ya ce shi almajirin Shehu Ibrahim ne, kuma ka dube shi yana aikata irin aikin asha, to wala nan zindiki ne kwata-kwata. Shehu Ibrahim bai mai umarni ba, Shehu Ibrahim bai sa ba. Abinda shi ya koyar shine karanta Alqur'ani da yin sallah da salati da bin shugaban halitta Annabi Muhammadu Mun yi a nan shafi, Sarki Zaki, kai shaida ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Sosai.
Na yi karatu a wannan shafi akan waye Shehu Ibrahim.
Da yawa.
In ban manta ba, karatun nan suna nan, Sarki Zaki.
Sosai, da yawa, da yawa. Sosai akwai wanda
Kuma littattafai mun zo da littafi sun fi littafi 70.
Na'am.
Mun zo da jawaban almajiransa, wanda wannan mata sa za mu yi wani karatu akan ba ma Shehu Ibrahim ba, almajiransa su ɗin su waye ne. Shehu radiyallahu anhu, mutanen da suke masa sharri da yawa ba su san waye Shehu Ibrahim ba.
Na'am.
Irin wannan abin ne kam ɗaya yake da mutum wanda zai zo ya ce a yan Boko Haramun suna kwaikwayon manzo Allah ne. Ba musulmai ba ne, musulmai ne.
Na'am.
Terrorist suna nan kasa kasa, a ISIS ne, Daesh ne, duka kuma suna intisabi da manzo Allah. Amma wa kullun yadda'i waslan bi Laila wa Laila la takurruhum bi zaka, cewa mutum da dai ni kaza ne, ba lalle a yi a duba shin wani da kace kai shi din ne haka yake, ba haka ba ne ba.
Na'am.
Balle shi Ibrahim nan babu hanyar sa, babu hanyar su. Idan muka ce za mu bibi nassosin da ke bakin sa, to za mu cike lokacin nan muna bayani akan irin yanda yake kira a zuwa ga abi Allah, abi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da kansa yana cewa tamassak bi azyalin nabiyyi mutabi'an mazahibahu wal muhdathatu falala fama nabliyonin aw lamyonin wa markasun bimuhan ilaihim khalla anka habala.
Kitabun min Allah al-jalil jalaluhu qadimun wa baqin la yakhafu zawala talahu al-fata al-ma'mun jahran wa yakzatan fada ba'da hadha kull qila wa qala. Shi Ibrahim yana cewa duk wanda yake da awan yana bina, tamassak bi azyalin nabi, kai riko da gezan Annabi Muhammadu.
Na'am.
Mutabi'an mazahibahu, bi tafarkin da manzon Allah ya bi. Nan ne zaka ce kai dan faida ne. Wal muhdathatu falala, duk wani abu na bid'a watsar da wannan abin, ɗauki abin da Annabi Muhammad yayi. Idan ana maganar Maulana Shehu Ibrahim, a nan ne ake ganin waye Shehu radiyallahu anhu. Almajiransa Allah ya tsare su, ba su aikata saban Allah. Kuma wani abin da zai baka mamaki, na saurari jawabin da ta yi, wanda ake cewa wai tarbiyatul askar ne yasa suke da wannan zindikancin.
Na'am.
Itan ai ta tarbiyatul askari.
Na'am.
Ai ya zama ita kadai ma ta zama hujja akan cewa tarbiyya ba haka yake nunarwa ba. Su dai akwai abin da ya hada su da shi suka je suke wannan abu.
Na'am.
Amma abin da zai ban mamaki shine wai a samu wai yau wanda yake ba wahabi ya ɗauki wannan maganar da ta yi, wanda ta yi jawabi akan abin da yake na gaskiya, na cewa lallai ita bata san haka ba. Wani yana maka cewa ishe da yan hakikan ma da ake faɗan nan sanannu ne, ya kamata mutumin da ta faɗa ya zama an san shi, amma ba taɓa sanin shi ba, na farko kenan.
Na'am.
Ita ma kanta ta gama rayuwanta bata san irin wannan ba. A gaba ɗaya garin Kaduna wanda ta ƙirga ba su kai mutum uku ba misali, wanda ta fara bayanin su, wane da wane da wane. Amma ga nan a littafin su nan, Al'uqud Durriya, yana hannuna yanzu, fi manaqib Shaykh Islam Ahmad ibn Taymiyyah, wanda al-Imam Hafiz Abi Abdullahi Muhammad ibn Ahmad ibn Abdul Hadi al-Jama'ili al-Maqdisi, wannan malamin a dukkanin Wahabiyya kaf su sun ce ba wanda ya san Ibn Taymiyyah kamar sa. Kai sun ce ma idan kana so ka san wa Ibn Taymiyyah, ka je ka ɗauki wannan littafin. Sannan sun yarda da cewa mutum ne nagari, sannan babu wanda zai faɗi magana a gaskata shi a cikin su fiye da shi, wanda wannan muna da shaidodi da dalilu akan haka. Amma idan ka tafi shafi na 297, wai ɗan izala ne zai fito wai yana cewa wai yan ɗariƙa ana gwamutsuwa maza da mata.
Na'am.
Iya abin da za a faɗa a cewa ana gwamutsuwa maza da mata, waye ne suka buɗe makarantun matan aure a garin nan, suka fara a ƙasan nan, suka fara buɗewa domin su kira matan aure, kuma aka dinga samun saɓani a cikin bayan matan auren, ya zama ana samun matsala tsakanin malam da ɗaliba, a samu danne danne ko makamancin irin wannan abu. Duk fa su ne fa.
Na'am.
Wanda kullum su ne ake jayayya da su akan rikicin kwakulan bin mata, amma wai su ne wai yanzu suke so wai su ɓata sunan mutane da da'awar wai taro ko idan an je namiji ya je mace ta je. Makarantun boko da irin wannan fikiran suka haramta boko. A fikiran wahabiyanci, in dai tun da zai zama wajen maulidi za a ce haramun ne dan namiji ya je ya zauna a gefe, mace ta zauna a gefe, to ai bai kai aji na boko ba, wanda a cikin su arna da musulmi, mace arniya ko
Shek Malam Nasir Ado, ya kuri da ka tsaya, ga Malam Fofana zai shigo cikin zancen ya so.
Bari ƙara minti ɗaya.
A ban so ka sauka ba. Ina son kana kan layi saboda Allah, kai malami ne na Tijjaniya sosai da muke ji da kai. Shi kuma malami ne gaskiya na Izala sosai da ake ji da shi da ƙasar Ghana sosai. Yana gaba gaba cikin manyan malluma.
Masha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Shek Fofana.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah kiyaye ka, Shek Fofana, muna tare da kai Shek Fofana, muna jin ka.
Tare da kai sarki zaki, Allah kiyaye.
Allah kiyaye mini kai Shek Fofana.
Allah kiyaye mu dukan mu.
Amin, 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 Shek Fofana.
Shi malamin da ke magana yanzu nan.
Eh.
Ina gaida shi.
To Shek Malam Nasir Ado wai yana gaida kai, sannan kuma yana gaida Sayyada.
Ina amsawa.
Ina gaishe shi, ni ma ina gaishe shi.
To masha Allah. Shek Fofana, muna jin ka.
So gaskiya abin da ina dai son saka sokacin baki na ne A cikin zattutukan da ake yi.
Na'am.
Na zo ban ji dai maganan da Sayyada ta yi ba. Amma na zo na ji maganganu kamar minti 15 kenan.
Na'am.
Nake kai nake jin maganganu.
Na'am.
Wasu lamura ne gari da ba gaskiya ne kawai. Politics kuma ya yawa.
Oh, she wasu lamura kana ganin garin ba gaskiya ne kawai. Politics ya yawa ciki.
Kuma politics ya yawa. An yanzu addinin nan muna tafiyar da shi a siyasance ne kawai.
Okay.
A yanda nake gani.
To.
Gaskiya ita wanga bauyan Allah ban san ba ko ita ne ko ba ita ba. In dai sunanta Maryam ne. Ban san ba ko
Ita ne sai da Maryam Ibrahim, ita kenan.
Aha, to Sayyada Maryam Ibrahim, ina gaisuwa, Allah kare ki.
Amin.
Jama'a, abin da nake son san shi ne.
Na'am.
Son mu sanar da juna nan shi ne.
Wallahi ikhtilafin ra'ayi, a yi saɓani a cikin ra'ayi, a yi saɓani cikin ra'ayi bai kai a yi zage-zage ko a ci mutuncin juna da makamancin su ba.
Wannan gaskiya Wannan gaskiya ne.
shine na farko. Amma da ya zama na gaskiya a cikin 21st century da samari da mabiya an kasa a tashi a yi karatu ta gaskiya da ikhlasi, an saura ne jita-jita aka saura.
Na'am.
Malam wani ya ce, malam wani ya ce, malam wani ya ce, malam wani ya ce, kaka sauran jita-jita. Dukkan wannan jita-jita nan shin me shi yana gaddama kuma da makamancin shi.
Na'am.
Gaskiya wannan bauyan Allah, na ji wannan bidiyon ta yau kwana 3.
Na'am.
Da aka kawo mini bidiyon, na ji bidiyon ta yanda ta koro magana tun farko har ƙarshe.
Na'am.
Ina min ta ce wannan abin da take korowa ya faru a 2014.
Eh, haka ta faɗa.
Bai kuskure ba a cikin bidiyon.
Gaskiya ne. Na'am.
Amma ban gani gaskiya, ban gani a duk maganan da ta yi duka, ban gani inda zai kai a ce dan sunna ne ko dan izala ko bawahabi ya fito ya ci ma ita mutunci.
Kai, Malam Fofana, wallahi na tashi na tsaya maka. Wallahi na jinjina maka. Jama'a kun ji, ga malamin izala ya fito wai maganan da sayyada ta fada da ya ji bai kamata a ce wai wani politics, wani malamin izala ko bawabiya ya zo ya zage ta a cikin wannan zance ba. Masha Allah, ci gaba.
Wannan ra'ayi na kenan.
Wannan shi ra'ayin shi kenan, ra'ayin shi kenan. Bismillah.
La'alla wani kuma zai gani point of view shi daban.
Na'am.
Kuma bai kai ne shi kuma yanzu aka magana da nake yi da wani maybe wandan izala ko wandan sunna ko ba wahabi zai kalli ko a wani irin magana Fofana yake yin ga, amma ni ina magana abin da na ji a bakinta.
Very good. Na'am.
Kusan ita tana dawan ita batijana ce.
Na'am.
Amma abin da ta je ta ji ko ta gani aka ce ana yi.
Na'am.
Tana ganin wannan yayi nisa da abin da ita ta san Tijaniya ne.
Very good. Na'am malam.
Shekaran jiya na yi wanga magana a cikin karatu na cewa Malam Ayuban, ka san Malam Ayuba?
Sosai.
Malami da aka san shi Malam Ayuba.
Na'am.
Yana zamne wurin na yi wannan magana na ce gaskiya abin da ake kiran tarikatin Tijaniya. Abinda ake kiran tarikatin Tijaniyan da mu muka sani.
Na'am.
Muka karanci littattafansu.
Na'am.
Ai hayaniyan da yake tashi wai sa muka sayi littattafan Tijaniya.
Na'am.
In ba ka ba kullum ya amala ala shakilatihi ne. Kowa yana zancen shi ne ta ɓangaren shi.
Na'am.
Amma inda ya zo ya kai an ce kaza an ce kaza, to kai a matsayinka almajiri ko malami sai ka nemo wannan littafi ko. Sai ka zo ka karanci wannan littafi.
Na'am.
In ka karanta littafin ka duba, shin abin da aka faɗin haka nan ne ko ba haka nan ba, na same shi cikin ko ba same shi ba.
Na'am.
Abin da muka san hakika, an riga an bambanta ilmul hakika da ilmul shari'a.
Na'am.
Kamar da suke fadiwa, suna ce alhakika didda shari'a. Ta haka za ka samu wani matsala sha ce maka fi shari'a kuna haram, fil hakika tarahu halalan. Za ka samu zance ce kaza in aka zo wurin shari'a halali ne, haramu ne, amma cikin ilimin hakika kaza ba haramu ba.
Na'am. Na'am.
Sai ta ce kamar ita bata gane, ita bata san wanga abu ba. Taka a fito a bayyana ma mutane a daina wasu ababai. Wani ya ce zai yi amfani da matan wani, wani ita bata san shi cikin Tijaniya ba.
Na'am.
Waɗanda kuma suke kiran kansu hakika, da daman mutane suna ce hakikan, asalin hakika abinda ake kiran hakika ko hakika, yani wata akida ne wanda take ƙarƙashin sufaye. Yau ana samun dan ba wahabi ko dan ya sunan shi Tijaniya ko ba wahabi wanda ke rayuwar shi rayuwar sufaye.
Na'am.
In aka ce sufanci, su wane ne sufaye? Mu koma daga asali mu gane su wane ne sufaye. Ai sabon manzon Allah ne, kansu aka fara sufanci. Hakikanin maganan kansu aka fara sufanci.
Na'am.
Aka sani wani sufi ne, wani yana aiki, yana zaman sufaye kamar mene da sauransu.
Na'am.
Amma abin da aka zo aka saka cikin daga wasu gefe-gefe, daga wasu asha, kamar da malamin ke magana ko danwa yake zance yanzu nan.
Na'am.
Mutum ya zo yana zinace zinace, yana kaza kaza, an tambaye shi ya ce ai ke ka gan kaman zina nake yi, Amma fil hakika ba zina nake yin ba. Kaga wannan ababai yana dokan, bai dokan hankali.
Sosai.
Hankali baya dokan.
Na'am.
Abinda nake so na gaya ma malumma, 'yan wayenmu, mu ba abokanan fada ba ne.
Sosai, shehu.
Ba makiye muke ba.
Sosai.
Ba mu taba zama makiye har abada.
Insha Allah.
Ga inda na kama, ga inda ka kama.
Na'am.
Taka ba kiyayya ba ne. A'a, na yi zance, na yi radda a cikin magana, kai ma ka ga ba haka nan ba ne. Kai ma kai zance, kai radda a cikin magana na. Fine, a ci gaba na tafiya haka.
Sosai, shehu.
Imamu Malik ya ce, "Ma minna illa radun wa mardudun alayhi."
Na'am.
Duk malamin da ka isa malami, duk malamin da ka ji an yi maka raddi, to ka san ka isa malamin da aka yi maka raddi.
Na'am.
Za ya a wayi gari kai ma ka ji kanka kai ma kana ma wani raddi.
Na'am. Na'am.
Taka Imamu Malik ya ce kowane limamu, ya ce dukkan mu limaman musulunci da kake gan mu, za ka samu kanka watan karama wani raddi, ka samu a kanka wata rana ana maka raddi.
Na'am.
Yadda lamarin take tafiya kenan.
Na'am.
Fahimta ne.
Na'am.
Amma zancen da ita bauyan Allah ga ta yi, yanda ni na fahimtan shi, a gurgudun fahimta na, zance ne ya tunkare ta bata san shi ba.
Na'am.
Tana gan wannan kuma ba shi nan a cikin Tijaniya.
Haka ne.
Kaga a fito a yi bayani.
Na'am.
Jiya na yi wannan magana a wurin karatu na wanda ya fi.
Na'am.
Na ce malumman tarikati Tijaniya, ku fito da sauri in abu ya faru.
Na'am.
So tari malumman tarikati Tijaniya, ina saran kira in ce wani ku fito ku bayyana ma mabiyanku abin gangan da aka yin ga.
Na'am.
A haka muke ce, mu ba mu san da zaman shi ba, ba mu yadda da shi ba. A lokacin da aka fito ana wani ma Allah ne, ko kai ma Allah ne, ko kaza ma Allah ne.
Na'am.
Shehu Aliyu Harazimi Allah ne. Dan Shehu Aliyu Harazimi yana nan da rai. Ya fito yayi magana.
Na'am.
Ya ce duk wanda ya ce ubana Allah ne, mai shi ya ci amanan ubana. Ubana ba Allah ba ne.
Very good.
Kaga malamin darika ne, kuma baka ce ka kai shi sanin ilimin darika.
Na'am.
Dan Shehu Aliyu Harazimi.
Na'am.
Ya fito yayi magana. To abin da muke ce ma mabiya maluman darika Tijaniya ko kuwa almajirai.
Na'am.
Tun ga fitowa ana fassara, ana bayani da sauri, kamar da ita Hajiya Sayyida Maryam ta ce kamar abin da ta je ta gani an ce ana yin kaza kaza.
Na'am.
Ba haka nan ba ne. Menene hakikan kuma?
Wayyo.
Ina hakikan kuma ta fito?
Wayyo.
Inda na ji zancen ta kenan. Da zancen da na ji nan, ni ban gan abin da ita mo ya kamata
a zo a takin ta ba, gaskiya ne, Sheikh Fofana.
No, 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 no.
Na'am, wallahi.
From that.
Wallahi Sheikh Fofana, mun ji daɗin zancen ka.
Ta falkar da mutane ne, taka falkan da ta yin nan ya kamace a yi sauri a duba. To su wane ne suke intisabi kansu cewa mu ne yan tarika, kuma mu ne yan hakikan, kuma mu ne sufayi? Nawa ya kamace a gane.
Masha Allah.
A gane kamar bambanci.
Masha Allah.
Karshen magana na. Karshen magana na.
Na'am.
Na yi wani magana.
Na'am.
Na ce wallahi allazi la ilaha ghairi. Shekaran jiya na yi wannan magana.
Na'am.
Da ni da Shehu Ibrahim Inyass ba mu taba rayuwa shekara ɗaya ba. Ba saran mu ba ne.
Na'am.
Ban gan shi ba. Ban taba gan shi ba.
Na'am.
Ba rashin adalcin lokacin da za a samu dan ba wahabi ko malamin darika, malamin sunna da zai fito ya ce kamar Shehu Ibrahim Inyass ai zuku ne, ai ba malami ba ne, ai
Allahu akbar. Na'am.
Kana kai rashin adalci. Ba kai ilimi adalci ba. Ka faɗi gaskiya, ka ajiye magana inda gaskiyan take. Malami ne, lalle malami ne, ya hau martaban ilimi, ya zama bisa kan kujeran ilimi. Sai dai ni da shi mun yi sha bamban akida.
Masha Allahu.
Yi da shi kan zance kaza ba.
Na'am. Na'am, Sheikh Fofana, mun gode.
Yi da shi kan zance kaza bai nuna kamar ka rena da shi ba.
Na'am.
Amma ka yi musun cewa ba malami ban ja, to irin shi haka muke so. Kamar yau ana kuwa Wahabiyawa an ce Boko Haram. Ai ana kuwa Boko Haram, Al-Qaida, su wane ne? Taliban, ana ce Wahabiyawa ne.
Sosai, sosai.
Za ka fito ka Boko Haram da suka fito ba su ce sunan su Ahli Sunna wal Jihad wa Dawa wal Jihad ba.
Na'am.
Sunan Ahli Sunna nan suka kira. Amma Ahli Sunna sun yarda cewa Boko Haram Ahli Sunna ne? Kaka cikin kowane akida akwai extremism da ake kira.
Sosai, kowane akida akwai gurbatacce. Na'am, na'am.
Gurbatattu na nan cikin kowane akida.
Na'am shehu, na'am Sheikh Fofana. Allah ya saka.
Gurbatattu na nan cikin.
Aha.
Waɗannan gurbatattun ne ya kamace ana yakin su.
Na'am.
Wahabiyawa su zama su yake gurbatattu waɗanda suke fito suna ce mu ne Ahli Sunna wal Jihadi wad Da'wa.
Na'am, mu kuma mu yake 'yan hakika. Na'am.
Yan hakikan Tijaniya, maluman Tijaniya a fito a saya sayin daka. Ba politics da yi ba.
Sosai.
Ba maganganu da yi ba.
Na'am, Shehu.
Da Ajiya Maryam ta yi ba zagi ba ne.
Na'am.
Ba wanda zai zage ta.
Na'am.
A fito maluman tarikati Tijaniya a sai sayin daka.
Na'am, Shehu.
A yake waɗanda suke kawo ababen da suke sawa tarika ta ce ba haka. Na ce tarika la ilaha illallah.
Muhammadu.
Istighfari da hailala da hamdala, haka muka san babanninmu sun tashi su yi tarika.
Na'am. Na'am.
Babannin wanda suka haife mu.
Na'am.
Tarikan da suka yi kenan shi muka sani.
Na'am, Shehu. Na'am, Shehu.
Amma yau na ka fito da wanga tarikan da za ce malamin tarika ya isa ya kai matsayi Allah na kuskure masu gyara.
Eh, Allah ya gyara.
Malamin tarika kaza ya kai matsayi har ma akwai wani secret da annabi ya Allah ya ɓoye ba wanda ya sani. To kaga irin maganganu in aka tinkaro sai su ce ai wanga magana hakika ne.
Na'am.
Hakika ne.
Na'am.
Batini ne. Ba zahiri ba ne.
Na'am. Na'am.
Maluman tarika, ina rokan ku saboda Allah.
Na'am.
Na roke ku saboda Allah.
Na'am.
Maganganu ake taso, ku yi sauri, ku yi mubadara a cikin fitowa.
Na'am.
Kuna tirin waɗannan maganganu. To ya sa tashi a yi karatu a gane ga gaskiyan.
Insha Allah. Insha Allah.
Gurbatattu.
Shek Fufana, mun gode. Wallahi mun gode. Wallahi mun gode. Jama'a, wanda kuka ji zancensa, wallahi malamin Izala ne, mun gode maka Shek Fufana. Malamin Izala ne, bawabiye ne, amma ku ji zancen da ya yi, wallahi na ji daɗin sa. Abinda sa na tsayar da Malam Nasir Shek Ado Musa kenan, saboda ya yi zance, saboda akwai wani wala Allah ba mu san wani zance zai kawo ba. Mu dole mun nemi malamin Tijjaniya ya yi magana kan shi, sa na tsayar da Malam Nasir Ado Musa ya yi zance. Sheikh Malam Nasir Ado Musa ya zance. Malam Nasir Ado Musa, ka ji abin da malamin Izala ya zo ya faɗa a nan, ya yabe ta, wallahi ya yabe Sayyida Maryam, ya ce wai mallumman Izala ka kusa politics a cikin wannan abu. In ɗan Tijjaniya in yayi wani abin kirki ya kamata ku fito ku yabe ta, ba a zage ta ba, ba a yi mata sharin ba, ba a yi zance a yi mata magana kaman ana zato kaman ba ta da miji ba, ashe mai miji ne. Kuma wallahi mijinta shi ya ba da hanya sannan ta fito nan. Yasa ka kuma zance kuma shaida da yawa Shehu Ibrahim, shaidan da yawa Shehu Ibrahim, jama'a kun ji, wallahi ya ji wai maganan da Malam Nasir Malam Ado Musa yake yi wallahi akan Shehu Ibrahim. Yasa shi kuma ga shaidan da yawa Shehu Ibrahim. Salamu alaikum, bismillah Sheikh Malam Nasir, muna jin ka Malam Nasir.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Na'am.
A gaskiya Sarki Zaki, na ji daɗin jawabansa.
Na'am, masha Allah.
Kuma dama adalci, Allah ya yi umarni a adalci ko da kafiri ne.
Haka ne.
Don Allah ya faɗa i'dilu wa aqrabu littaqwa.
Na'am.
Mutum dai ina tsoron Allah to dolen sa ya adalci, domin adalci alamu ne na tsoron Allah.
Na'am.
Kuma wani abin da zai ba wa mutum mamaki ya tabbatar da cewa adalci yana da ma'ana.
Na'am. Na'am.
Ita kanta ayi jawabin da ta yi adalci ta yi.
Sosai.
Wayan suka shigo suka fake da sunan ɗariƙan Tijjaniya, kowa ya sani.
Na'am.
Tun da muke ba mu taɓa fake da sunan ɗariƙan Tijjaniya, komin kankantar laifinsa, kai Sarki Zaki shaida ne.
Sosai Shehu.
Komin kankantar laifi.
Na'am.
Ba mu taɓa ɗaga kafa mutum akan wai ya fake da sunan ɗariƙan Tijjaniya ba ne.
Wallahi.
In kowa ya sani, idan dai mutum ya saba da manzo Allah, muka nuna mai kuskuren sa, mu ɗaga mai yatsa, in kuma ya cije kuma za mu masa martani, mu yi fata-fata da shi.
Sosai, kana iya kira na ma ranka ya ɓata. Gaskiya ne. Na'am, na'am.
Yawwa.
Na'am.
Yawwa, to yanzu wani abin da akwai, amma sai dai akwai magana guda uku kusan dan ce da yayi.
Na'am.
Wanda su kuma duk da ya magana mai ma'ana, wanda gaskiya na so in yi tambaya tun a lokacin.
Na'am.
Maganan farko da ya ta'arifin hakika.
Na'am.
Akan cewa kusan ya bayyana hakika ba ta cikin shari'a, tunda ya ce alhaqiqatu diddu shari'a.
Na'am.
To ma'ana hakika daban, shari'a daban.
Na'am.
Na farko kenan.
Na'am.
Sannan na biyu, a fito a yi bayani, malaman ɗarikan Tijjaniya su fito su yi bayani.
Na'am.
To wannan maganan ban so shi ya faɗe ta ba, musamman yadda na ga ya yi jawabi na adalci.
Na'am.
Kuma ya saurari karatun da muka yi akan wane ne Shehu Ibrahim.
Na'am.
Shehu Ibrahim ɗin nan ya faɗa aƙidarsa. Ya yi bayani duk wani ɗin nan gaba ɗaya, babu duk yanda ka shiga ka fita zaka ga Shehu Ibrahim yana bayani. Hasali Shehu Ibrahim ba a maganan fa Allah fa, ba a maganan manzon Allah, ba a magana abin da Shehu Ibrahim yake faɗa akan sahabban Annabi.
Na'am.
Cewa yake yi walaiti yawman kuntu turbatan alihi.
Na'am.
Ina ma da wata rana ko so ɗaya ni a rayuwa na a ce ni kura ne na takalmin manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuran takalmin Annabi Muhammadu.
Sallallahu.
Akwai wajen da shi yake cewa walau kuntu na'lan lil amini la tamma li muradi wa illa fal habibul muladafu.
Na'am.
Yace kai ni da a halittar da Allah ya ne takalmi ne yayi ne wanda Annabi ya taɓa taka kawai ya rabu da ni.
Na'am.
Saboda girmama manzon Allah, takalmin Annabi Muhammadu.
Na'am.
Wajen kuma ya ce walaiti akunu al-yawma shurbata ma'ihi. Walaiti ara kullil aminin mubashari, ina ma ni da aswakin manzo Allah ne. Wai yana nuna maka girman aswakin Annabi Muhammadu. Shehu Ibrahim hafizin Alqur'ani ne. Shehu Ibrahim yana da kyakkyawan nasaba wanda tana ishara har zuwa ga Laraba. Mun yi karatu ma, akwai jawabin da suke cewa Shehu Ibrahim jinin manzo Allah ne, amma ya fi fifita ya kasance kusa da Annabi Muhammadu akan duk abin da yake akwai.
Na'am.
Amma Shehu Ibrahim jawabi maganganu dai da yawa, Shehu Radiyallahu anhu yayi magana wanda jagoran musulunci ne, ayoyi sun tabbatar, halifan Shehu Tijjani ne, wanda nassosi da kasancewar musulunci malamai sun yi ijma'i a kansa.
Na'am.
Sannan sai jawabi na gaba wanda kamar magana kan yaƙi da yan hakika, duk wanda zai ce wai ba mu yaƙan yan hakika ko mun bari a cikin mu mun yi shiru ne, wannan ya zalunce mu.
Na'am.
Yaƙan su da muke yasa ba su bayyana kai. Yanzu kamar Boko Haramun, da an yaƙe ta yanda muka yaƙe hakika da bata zo ba yanzu.
Sosai. Na'am.
To amma matsalar shine an batta ne yanzu. Ko wannan matsalar da ake magana wai akan an haɗa mata da maza, akwai abin da na so da Malam Fofa ne ya saurara.
Na'am.
Ai yanda ya ka san adalcin dariƙa, muna fa gani a littattafan su ne fa su, a littafi shafi na 297 gashi nan a hannuna, maganan haɗa mata da maza.
Na'am.
Mutum ya koma ya ji yanda aka yi a zamanin Ibn Taymiyyah al-Harrani, kuma duk almajiransa haka suke.
Na'am.
Duk almajiransa, wanda ya ce min wani ba haka yake ba, dan Allah ya zo ya kawo wajen da wannan din ya karyata.
Na'am.
Hasali wanda ya rubuta ya tabbatar, kowa daga cikin su ka koma kan Al-Hafiz Ibn Kasir, koma Al-Hafiz Al-Mizzi, koma Al-Hafiz Al-Imam Az-Zahabi, koma Al-Hafiz, zan dinga baka, zan baka Al-Hafiz kusan 10 wanda duk suna kawo wannan a matsayin girman Ibn Taymiyyah al-Harrani ne.
Na'am.
Girma ne a wajen su. Menene abin nan na cewa haɗa mata da maza? Bari ka ji su abin da aka yi a magawa ma, ba namiji kuma gawa.
Na'am.
Ana maganar lokacin da Ibn Taymiyyah ya bar duniya, yana ba da labari ya ce wa hadara nisa'un kasir, mata da yawa ne suka zo kan gawarsa, ba muharramansa ba ne, tunda ya bar duniya bai da mace, bai da mata ma ya bar duniya. Bi haisu huzurna bi 15,000, an kiddada su sun kai mata 15,000, mata 15,000.
Na'am.
Aka ba su suka dinga dawafi, suna zariya, suna sumbatan Ibn Taymiyyah al-Harrani na kwanta a wajen. Kuma wannan waye ne suke jikin dan almajiransa ne, amma su a ganin su wannan ɗaukaka ne, kowace mace da ba muharramansa ba ta je ta sumbance shi. Wannan fa ba fa wai wani ne ya karya ya ce shi almajiransa ba, a shi din kansa shehin wahabiyanci Ibn Taymiyyah al-Harrani. Dan Allah sarki zaki, muna riƙe wannan abun mu ce shi na gidan su?
A'a, sam sam.
Muna riƙe wannan?
A'a, sam sam.
Wannan fa malamin su ne, shehin su. Abinda aka ce wa ammar rijalu fa khuzuru bi 60 alfan wa akthar ila mi'atay alfin, wa sharaba jama'atun alma alladhi faddala min ghuslihi, ko kuma fadala min gaslihi, wa iktasama jama'atun baqiyata sadr allazi, hatta magaryan da aka wanke kumfa, kaman ka ce sabulun da aka wanke Ibn Taymiyyah shanyewa suka yi. Sabulun da aka wanke shi ma shanyewa aka yi, aka ce neman albarka ne wannan. Duk wannan mun yi shiru, ba mu ce komai.
Na'am.
Ga ka ɗauki man ita kanta makaran, hatta abin da
Jama'a, kira na ƙarshe kenan, shi musallami sai da ƴan kira kowa ya haƙuri. Na ga muka ce za mu bari mun kai har da safe ba mu kare ba. Mun bari ta yi zancen ta na ƙarshe shi ta domin sai da kamar. Bismillah, bismillah, Malam Nasir.
To a taƙaice sarki zaki, a A taƙaice.
Na'am. Na'am.
Shehu Ibrahim ɗin nan, ba Shehu radiyallahu anhu ba tukunna, kafin mu je kan Shehu Ibrahim. Mu yanzu nan mu almajiran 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 Shehu Ibrahim.
Na'am.
Mun kasance kowa ya sani, duk wanda zai ce wai ba mu yaki hakika ba, ma'ana hakika, hakikan nan da ake faɗi, a almajirai Ibn Taymiyyah akwai hakika, a almajiransa ba, a almajiran Ibn ba yan dariƙa ba ne ba, a almajiran Ibn Taymiyyah akwai yan hakika.
Na'am.
Wanda suke kiran Ibn Taymiyyah da Allah, kuma almajiransa sun ɗauko maganan, ba su yaki maganar ba, a almajiran Ibn Taymiyyah. Ba a taɓa faɗin wannan maganan ana bayyana wa mutane ba ne, wasu suna ganin kamar wasa ne. Da za mu kawo wajajen, amma da ke ba wajen karatu ba ne, wajen ta'aliki ne. A almajiransa akwai yan hakika, saka ba wai yan dariƙan Tijjaniya ba ne kawai yan hakika, a'a, akwai a kowane irin cikin jama'a, domin hakika ba wai a dariƙa ba ne kamar yadda suke ganin hakika a dariƙa ne, a'a, musulunci ne. A hakika babi ne a cikin musulunci, ba babi ba ne a cikin Tijjaniya. Sai dai ba hakika da yan hakika suke yi na zina da kafircewa Allah da rashin sallah Wannan ba ita bace hakika, amma akwai asalin kalma mai ma'ana suna hakika. Shi yasa hatta shehin Wahabiyawa na izalan duniya ana ce mishi shehul hakikati. An ce kai ne kudubin hakika. In hakika tana da kudubi, Ibn Taymiyyah, in ji su su da kansu. To amma Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, almajiransa ga maulan mu Shehu Dahiru Usman Bauchi hujja ne. Ka bi dukkanin zawiyoyin mu, duk wani zawiya da ka sani in na ɗariƙa ne, kamar yadda na ji yana ce a je a yi karatu. To duk ɗariƙa, in dai mutum ɗan ɗariƙa ne ya ce maka a zawiya yake, Sarki Zaki, kai ɗan ɗariƙa ne, ka sani ba zawiya ɗaya na ɗariƙa da ba masallaci, ba zawiya ɗaya in dai zawiya ne na ɗariƙa da ba a karantar da Alƙur'ani, balle kuma littattafai.
Amma
Wannan haka aka gini ɗariƙar Tijjaniya.
Shehu Fofana na kamar ya zo ya yi adalci. Na'am, na ga Shehu Fofana ya zo ya yi musu ya yi adalci sosai, shi da kanshi ya barrata ga wayanda suka malluman da suka mata martani ma sosai.
Jawabinsa ya yi fa, jawabinsa ya yi. Ai ka ji yadda na yabi maganansa, domin ba kowa ne a cikin su zai iya adalci irin nasa.
Sosai ka yabe shi, wallahi na ga haka. Na'am.
Wallahi adalcinsa. Kuma abin da ya yi ne yaban Shehu Ibrahim na cewa Shehu Ibrahim malami ne. Dama wannan dukkanin malaman su na zamanin Shehu Ibrahim ba wanda ya isa ya ce Shehu Ibrahim jahili. Hasali na taɓa ce muku zan zo kan wajen karatun, hatta Gumi idan ya tashi magana kan Shehu Ibrahim yakan ce mishi ya al'arifu ashehu alkaza. Yakan Gumi ma in ya je gaban Shehu Ibrahim faɗi yake ce masa babban malami, babban shehi. Kaga wannan mun lissafa shi a cikin Gumi ma da kansa ya tabbatar da wannan abin. Ko dai shi Gumi kan ma yana zama ne da almajiran almajiran Shehu Ibrahim, ya zauna da su akan maganan ilimi, da kansa ya ba su cewa lallai malamai ne, balle a ce kan Shehu Ibrahim. Haka malaman su na Saudiya duk sun yarda Shehu Ibrahim babban malami ne, kai ba ma malami ba, ka'idi, mu'assasi, shehi na musulunci, wanda ya sa ma Rabitatul Alam al-Islami su ɗin nan suka kafa. Shehu Radalanu shine yana daga cikin ƙudwa mafi girma wanda suka kafa wannan rabita din, wanda ita ne take juya duk daular izala gaba ɗaya na duniya. To abu na taƙaice da zan karasa shine Shehu Ibrahim ya yi sako tun yana da rai, tun ma ba a san menene wannan sabon Allah ba, labari ake bashi a ce masa a gari kaza wane ya yi aiki kaza. Akwai Ɗaibatu Jibtin da Shehu Ibrahim ya ji labarin ba su fita sallah ne kawai na jam'i. Akan wannan Shehu Ibrahim sai da ya musu sako ya ce ni ba ku ba ni ba ni ba ku, kar ku yi ƙarya ku ce ku a Najeriya ne, sallan jam'i kawai ba su fita, sallan jam'i. Kuma kowa na sallah a gidansa, amma ba su haɗuwa ne su haɗu a waje ɗaya. Sannan ga nan Sheikh Abdullahi Jafaru hujja ne, Shehu Ibrahim ya rubuta takarda ya barrantar da sa'arsa. Sannan ga Sheikh Tiham, wanda Shehu Ibrahim ya rubuta littafin nan mai suna a Risalatul Muntaqim, wanda Shehu Ibrahim ya ce duk almajirin sai ya haddace. Wanda yake tabbatar da cewa a isnani laysa minni wala min at-tariqi fi shay'in majzubun lan yasluk wa salikun lan yazub in baqiya ala alihima wa waqafa ala sayrihima. Wanda Shehu Ibrahim dukkan su ya barrantar da sa'arsa, har ya ce suna ce sun yi wusuli, ya ce wa'annan sun yi wusuli ne zuwa wutan jahannama, ba dai wusuli zuwa ga gidan aljanna ba, in ji Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Sannan ya ce duk wanda zai da wani almajiri na ne ya kwaikwayi halina da ɗabi'a na cikin magana da halayena. Sannan a diwani ko ina yana faɗa, fa in hada an nahjar rasuli fa innani ala nahjihi ma ishtu fihi fa wa hamidu asiru garamin. Idan wani ya ce ya bi kuma ya bar Annabi Muhammad, ya ce wallahi ƙarya mun, ni ina nan a tafarkin Annabi. Abinda zan karasa da shi saboda in bari a huta, sai da ma na san tajima, shine magana na Annabi Isa alayhi salam. Yau kafirai sun cika duniya, afwan, Kirista, barin ce musu kafirai, Kirista sun cika duniya, suna ce Isa dan Allah ne. Suna cewa Isa dan Allah ne. Wasu su ba Isa dan Allah ba, Isa Allah ne. Hasali Allah ya ga mana Qur'ani, kul ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum ghayra al-haqqi wa la tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu min qablu wa dallu kathiran wa dallu an sawa'is sabil, a cikin suratul Ma'ida. Allah ya mana bayani, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Wa qala al-masih ya bani Isra'ila abudullaha rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi al-janna wa ma'awahu an-nar wa ma lizalimin min ansar. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasa. Allah ya dinga kama Qur'ani, almajiran Annabi Isa wanda suna intisabi Annabi Isa fa annabi ne, ba shi Ibrahim ba fa annabi. Almajiransa sun zo sun ce shi Allah ne. Yanzu sai mutum ya ce sakacin Annabi Isa ne ya hana su ce masa shi Allah ne. A Najeriya ana freedom Amma mun yi iya ƙoƙari mun hana duk wani wanda zai da'awa da sunan Ibrahim ya fito ya ce wai shi kaza ne.
Balle Shehu Ibrahim.
Ba wani zawiya ɗaya da zaka nuna a ce wannan zawiya ne na shehi ne, kuma ai abin na bayyane, saboda sun san matakin da za a ɗauka. Amma a hakan kin bai kuɓuta ba.
Iya abin da Shehu Ibrahim yayi kawai ya karantar. Wani a zo a ce maka wai ɗan ɗariƙa ba su yaƙin abin ne, a wannan ba hujja ba ne. Hujja shine shin Shehu Ibrahim ya koyar? Bai koyar ba. Hujja shine shin kai ɗan ɗariƙa, kamar yadda ita yanzu ta tabbatar ita ba ta kan wannan fahimtar. Mu kai wannan ɗariƙa ta duk ba akan wannan fahimtar. Wannan shine hujja, ba wai hujja wani na yi ba. In wani na yi, ina ruwana da shi? Me Allah ya faɗa? Wala taziru waziratun wizra ukhra.
Na'am.
Allah taziru waziratun wizra ukhra. Allah ce wa in tad'u musqalatun ila himliha la yuhmal minhu shay walau kana dha qurba inna tunziru alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi wa aqamu salata wa man tazakka fa inna tazakka nafsi wa illa al-masir. Allah suratul Fatir ya tabbatar da wasu surori kamar irin su Najm da wasu su. Allah ya tabbatar laifin wani bai shafan wani. Saka kabarin mu daban, littafin mu daban. Iya abin da za mu yi, abin da Allah ya sa annabi yi, fa zakkir innama anta muzakkir. Kai wa'azi, annabi ma wa'azi yayi. Yau mu al'umman sa ne, wanda suka yi kafircewa Allah al'umman annabi ne. Sai aka ce laifin ma'aiki ne da bai ja musu kunne ba, suke bautan dodanni da sauransu. Saka duk wanda zai zo ya soki Shehu Ibrahim ko ya soki dalikan Tijjaniya, azzalimi ne, mara son gaskiya ne, mara adalci ne. Wannan malamin da ya jawabin adali ne, ya burge ni wallahi, na ji daɗin jawabansa.
Malam Fafana, Wallahi ya gyara.
Amma duk wanda zai soki ɗariƙar ta azzalimi ne.
Wallahi Malam Fafana ya yi ƙoƙari sosai sosai.
A nan ne dan ce Allah ya saka alkhairi ita ma da wannan jajircewan.
Amin. Amin.
Kuma sarki zaki, muna jin daɗin irin wannan abu.
Na'am, Shehu.
Wasu ɗariƙa suna kaman wai ko hakan da kake yi ana ɓata duka suna ne.
Na gode.
A'a.
Ba su sani ba.
Zaƙulo su ake yi.
Na'am.
A zaƙulo mutum ya zo shi yanzu. Ita da ba din ta zo ta wannan jawabin ba, da yawa mutane sun canza maganar akan cewa 'yan izala sun ɗauka sun ce ta ce 'yan ɗariƙar Tijjaniya mazinata ne, mashaya giya ne, marasa sallah ne, kaza kaza. Amma kaga an ji na bakinta yanzu daga bakinta. Duk wanda zai mata sharri yanzu kaga an ƙara maganar.
Sosai.
Yanzu Adam da ya zo mana sharri ya ce muna zagin Sayyidina Umaru, da muka kawo shi nan ba in ina ya dibibi ce ne gudu, har yau ka sake jin maganarsa. Wani irin sa ya isa ya zo ya tsaya a kawo shi mu zo gaban sa ya tsaya a yi magana? Wallahi ba zai zo ba. Saka muna jin daɗi da irin wannan. Kuma an jima ma kaɗan a saurare ma shafin sarki
Na gode, Shehu. Insha Allah an jima akwai raddi da zai za a yi insha Allah.
Wannan shine jawabin da nake faɗi. Masha
Insha Allah mun gode maka sosai, mun gode. Mun so sai da ta yi magana ta na ƙarshe mu tashi, amma ga Shek Fafana zai zance na minti 2 kawai. Ya so sai da ta yi mana zance mu tashi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, Shek Fafana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam, Shehu na Shek Fafana.
Na'am sarki, ka ga na zana wani wuri na ce ko dai Malam Nasiru kaman bai fahimta na ba, ya misunderstood abin da nake nufi daga can farko, amma na ji ƙarshen maganganun shi domin ya ce kamar da bai so a ce a wurina ko a bakina ya ji zance game da hakika ba.
Na'am.
Zancen hakikan da ni nake fadiwa.
Na'am.
Zancen kalman hakika, don kalman kenan duka kenan akwai abin da kenan ya ce in dai akwai sunan abu, ma'ana akwai wannan abun nan kenan ake samun sunan.
Na'am. Na'am.
Amma ina zancen hakikan da mutane mu suke fahimta, kamar yadda ni da shi duka muna ra'ayin cewa hakikan da mutane mu ke fahimta da yanda suke faɗi wa hakikan ba shine ainihin abin da ake kira hakika.
Allah taimake ka.
Ni wannan shine abin da nake ƙara fahimta.
Na'am. Haka ne. Haka ne.
Sannan zance na biyu a cikin magana shine zancen da na faɗi kuma ina nanatawa kuma zan kara nanatawa ko gaban wane har ko gaban Allah ma haka.
Na'am.
Ko mutum ya yadda ko kare yadda, wanda ake kiran Shehu Ibrahima Inyass malami ne.
Allahu akbar.
Wanda ya hau kujeran ilimi.
Allahu akbar.
Ina da littattafansa, ina karance-karance cikin littattafansa.
Na'am. Na'am.
Abin da zai faɗi cikin littafin shi in bai dace da abin da ni nake gani a ɓangare na ba.
Na'am.
A matsayina almajiri ba dole ba ne in duki ba.
Na'am. Gaskiya ne. Ba dole ba ne ka Na'am.
Ba dole ba ne.
Na'am.
Abin da ya faɗi in na ga kaman kaza da shi kenan ba damuwa.
Na'am.
Taka bambancin ra'ayin kenan.
Na'am Shehu.
Allah ya ba mu daman wannan.
Na'am.
Sannan na ce wanda zai fito ya ce a'a Shehu ba malami ba ne, ya jahilci ilimi.
Haka ne.
Kuma bai yi ma ilimi adalci ba.
Haka ka faɗa, gaskiya ne.
Ka ce la malami ne ya isa ya hau kujeran ilimi.
Na'am. Na'am.
Amma sai daidai ni da shi muna bambancin ra'ayi ko
Bambancin akida, gaskiya ne. Gaskiya ne. Haka ka faɗa.
Amma the right and the gaskiya ka faɗi gaskiya. Sannan ƙarshen magana na.
Gaskiya ne shi. Na'am.
Zancen hakika da irin ababen da ake faɗi wani ce kamar muna ce maluman tarika su fito su dunga magana da sauri idan maganganu irin shi ke fito. To muna samun irin waɗannan malumma, ba mu samun shi nan Ghana. Don na ji Malam Nasiru ya ce gaskiya suna fito su yi magana, suna fito su ce kaza, suna ce kaza, amma a nan
Amma Ghana fa, kai magana. Wallahi gaskiya ne Malam Fafa ke faɗi. Ghana fa.
Duk malamin da ke ha batun Ghana nake jin Batun Najeriya wani abu daban ne, ba ni nan cikin ƙasar Najeriya. Ka zancen Najeriya ba ta ni ba.
Na'am.
Tsakani da Allah.
Na'am.
Ina zancen Ghana nan, yanda maluman Najeriya suke kan jara'a, suke kan buga ƙirji su fito su bayyana kaza ba daidai ba ne, kaza ba daidai ba ne. Haka muke neman irin su
a Ghana. Gaskiya ne. Na'am shehu.
Sun ce lalle tarikan nan na Alhaji Ibrahim, Shehu Ibrahim suke.
Na'am.
Su ne adalci.
Na'am shehu.
Su ne adalci.
Na'am shehu.
Abinda ya karantar da abinda yau ake yi ya sha bamban.
Sosai. Na'am, gaskiya ne.
Na rantse da Allah sarki, kuma ka sani abinda.
Wallahi na sani kuma na gani a gabana an yi. Wallahi.
Haka abinda Shehu ya karantar da abinda yau ake yi ya sha bamban.
Haka ne.
Shehul Islam Ibn Taymiyyah da yayi maganar shi, yayi zancen shi. Ai ba Shehul Islam ya ce a sha ruwan gawan shi ba.
Sosai, shi ya mutu ya tafi, wasu suka yi. Na'am.
Amma mutane suka yi.
Na'am.
Menene laifin shi?
Na'am.
In dai wani yayi kaza, wani yayi kaza, sabai da yawa yau ana zuwa makabartan su ana sujada ana kaza. Su suka ce ai muna. A'a, mutane da jahilci ce yasa suke yin waɗannan ababai.
Haka ne.
Sannan ƙarshe, Malam Nasiru, jazahullahu khairan, Allah kiyaye shi.
Na gode.
Yayi magana game da in dai an zo Najeriya, dukkan zawiyan da za ce ga zawiya na darikacin Tijaniya, ka samu cikin zawiyan akwai masallaci kuma ana koyo karatu.
Na'am.
Wannan ya sha bamban da mu zawiyan mu a Ghana.
Wasu zawiya mu Ghana a taya ake sha.
Na gode sarki zaki. Haka maganan da nake yin nan, ina magana da abin da na san nan.
Gaskiya kowa na maganan garinsa ne, kowa na maganan garinsa ne, gaskiya ne.
Zawiyan mu na Ghana nan, yan darikan zawiyan nan ga duka sun sha bamban. Kai, gaskiya bari in gaya maka, yan darika Tijjaniya a Ghana nan ga, in almajirin darika da almajirin Najeriya na darika, in an hada su ma san fa suna riga.
Akwai gaskiya, akwai wasu su akwai bambanci, gaskiya ne.
Akwai saɓani.
Sosai, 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 sosai.
Kaka zawiyan a can, Malam Nasiru ya ce suna karatu kuma akwai masallatayya. Nan kuma mu zawiya ana zama ne ana sai gumi da zage-zage a sha a taya.
Aka ne, a sha ta sha buta taya.
Sarki zaki, ba kike so ba ni
Ah, no, gaskiya ne. No, no, no. Wa gaskiya ne mana, gaskiya ne.
Wallahi ku gyara. Mun gyara, Allah ya taimaka muna.
Haka ne. Na'am, na'am, na'am shehu na. Na gode sosai. Allah sa mu dace shafa fara. Mun gode, mun gode, mun gode. To sai da na Maryam, ki haƙuri, mun barki kan layi kin ji ba. Kowa na ji daɗin abin da sai na bar shauki ne saboda kan da kowa zo ke miki shaida na alkhairi, shaida na kirki, she bari shauki yasa na bari har kika daɗe akan layi. To mun soke maki zancen ki ya so mu duba mu tashi akan wannan program din in Allah ya yarda. Kuma abin da ya mini daɗi, ba malluman Tijaniya kaɗai ba, har da malluman Izala wallahi sun zo a nan sun miki shaida na kirki, kuma wallahi na ji daɗin wannan. To bismillah saida.
To sarki, ni abin da zan ce a nan ba yawa, saboda kai ka riƙe ni tun ɗazun, ya kamata in fita yanzu haka ma tuƙi nake yi ina magana da.
Haka ne.
So abin da zan ce kawai ba zai wuce ɗaya biyu ba. Na farko dai na yi magana ne akan 'yan hakika ba akan 'yan Tijjaniya ba.
Very good.
Na biyu kuma, malamin Izala ba shi da hujja ko hurumin da zai ɗauki bidiyo na ya je yana sharing har ya ba shi daman da zai yi wani raddi wanda raddin bai kai ya kawo da zai kawo wasu hujjojinsa da babu gaira babu dalili ba.
Na'am.
Wannan malaman Izalan, ni ce wannan wacce ne wannan bidiyon da kuka zo kuka yi posting a duniya, kuka yi wasu maganganun ku na son zuciya. Ina kira gare ku, ku gaggauta neman afuwa a gare ni tare da cire wannan bidiyo din a shafin ku. Idan ba haka ba, zan ɗauki matakin da za ta kai ni in yi shari'a da ku, don ko mijina ba zai haƙura da wannan abin da kuka yi ba. Amma ni na taushe zuciyan shi akan zan yi magana a wannan program ɗin. Ku fito ku ba da haƙuri kuma ku cire a shafukan ku, don ba hurumin ku ba ne, saboda maganan da aka yi bai shafe ku ba, ya shafi wasu ne daban. So ba ku da hujja ko dalilin da zai sa bidiyon nan ya zama muku hujjar da za ku kafa ta a duniya ku dinga wasu maganganu wanda bai dace a kan 'yan ɗarikan Tijjaniya ba.
Na'am.
Wannan saƙo maluman da suka yi posting ɗin wannan bidiyon kenan.
Na'am.
Sannan Ta ta ƙarshe, ina ma kowa fatan alkhairi. Allah ya bar mu da Annabi Muhammadu, kuma ya ƙara kusanta mu da Allah, sannan ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, ya kuma tsarkake mana zuciya, kuma ya tsare mu daga sharrin dukkan mai sharri, wanda muka gani da wanda bamu gani ba, bi jahi kashiful gummati wa ya kashiful balwa Muhammadin Ahmadin Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin. Amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaiki salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun gode sai da Allah ya kai ki gida lafiya. Allah ya kai ki gida lafiya. Allah ya kai ki gida lafiya. To, salamu alaiki.
Gode.
Mun gode, mun gode. To jama'a, don Allah muna sauka yanzu nan. Malam Nasar Shak Ado Musa akwai raddi da zai bayar yanzu yanzu nan ga karatu na Shak Abdul Jabbar da yayi. Insha Allah kowa ya je saulara yau Shak Malam Nasir Shak Malam Ado Musa yanzu yanzu nan akwai raddi da zai bayar in muka sauka yanzu nan. Kuma ranar Lahadi zai ba Malam Shak Abdul Jabbar, zai ba Abdul Jabbar raddi. Yanzu haka akwai wani karatun da Malam Abdul Jabbar yayi yanzu yanzu nan. Sa'annan bayan haka in mun sauka, ba ranar Asabar in Allah da jibi kenan, akwai karatu da Shak Ahmad Gumi, dan Shak Malam Gumi yayi, wani zance ga janibi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi. In sha ma Allahu da mu zo ranar Asabar. Malam Nasir Shek Ado Musa guda gudan no shine wanda zai zo shi ma ya bashi radi kaman kanda Shek Malam Asadus Sunna jiya, malamin Izala ya zo ya bashi raddi jiya, haka Shek Malam Nasir Shek Ado Musa zai zo bashi raddi akan karatun da yi. Sa'an nan kuma ranar Lahadi muna da muƙabala, muna da debate, Malam Ismail Alfarma da kuma Malam Asadus Sunna. Za mu continue wannan debate da muka yi ba mu gama ba, za mu continue ranar Lahadi nan. Ranar Monday muna da Malam Abbas Sadauki, shi ma zai zo ci gaba karatun shi, raddi ga karatun da Malam Asadus Sunna yayi da bai kare ba wancan akan waliyai na da matsayin annabawa. Malam na Abbas Sadauki dai zai bada wannan karatu. To amma ranar Lahadi Malam Asadus Sunna wai zai kama hannun Malam Ismail ya ɗibiya kan baki, yana nuna masa baki. Ajiya Zaraf sai da sanda zuwa. To sa'an nan akwai wani mummunan magana da Malam Ahmad Gumi ya yi ranar Tuesday, ranar Talata. Za mu zo da Dr. Fatihi ɗan Shek Ɗahir Bauchi a kan wannan magana, hadisin da ɗan Malam Bakar Gumi da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne kaman kowa, har ya kwatanta, domin an ce wai cikin Qur'ani Annabi ya ce ni mutum ne kaman ku, amma har ya kwatanta wai Annabi na kwance akan kafan wata har tana cirewa Annabi kwarkwata, wa iyazu billahi, wai tana cirewa Annabi kwarkwata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ana cire masa kwarkwata. To wannan magana Allah ya so ya yarda ranar Tuesday Dr. Fatihi zai zo ya bashi martanin wannan zance in Allah ya yarda. To sa'annan jama'a, magana na na ƙarshe duka gaba ɗaya shine, in kun ganin na zo ne ga wannan, na ga wannan zana wai Zaki Fresh, Zaki Fresh, Zaki kai fresh. Eh, ba ni bane wala, wani sabulu ne Ajiya Zakiya amarya matan Sarki Zaki take siyarwa. Wannan sabulu in kana son kai ma ka look fresh kaman kan da Sarki Zaki yake look, baka gani bane, ina zo kusa da kai ma wani kamshi nake yi, wani kamshi kamshi. Eh, sabulun nan yana gyara ka. In ka cire gemun ka, irin wani rashes rashes da ke zuwa kan gemun ka, duk sabulun nan yana gyara shi, yana bar kwalanka ya kwanta ya yi kyau. Ka zama in ka taba rangana ba dauda, ba dauda, ya look fresh, ba dauda, eh, ba dauda, kaman haka zaka feel shi. Zaki Fresh, ka nemi wannan sabulu na Ajiya Zakiya amarya matan Sarki Zaki. Sa'annan tana da man maza. Sa'annan in kina neman mijin ke look very good, ki nemi ki sai wannan sabulu da wannan mai na maza ki bashi ya look fresh kaman kan da Sarki Zaki yake look fresh. Eh, Ajiya Ali Wakila bai gani ba. Eh, to kaman ka understand. Sa'annan kuma mata, in kana neman matanka ta look very fresh, ka nemi wannan sabulun nan. Sa'annan da wasu mai da Ajiya Zaki amarya matan Sarki Zaki take sayarwa, akwai na mata, Akwai na maza. Sannan bayan haka akwai ɗan uwanmu nan, sunan shi Dean. Dean yana sayar da zuma, pure honey, zuma mai kyau. Kai da kake Turai kana neman a baka zuma mai kyau, pure honey, ka sai, ko kuma a'a, kayan maiwa, dawa da sauransu, Dean na nan yana sayar da irin wayannan kaya in Allah ya yarda. Adams, na ganka. Sannan kuma akwai wani dan uwa nan ga Malam Tukur, yana sayar da kayan huluna. Yau ma ban sa ba. In kun ga kwanan na fito na zama na fito dan Bahaushe na sosai. Wanga shirin ga da na ɗauko ga na yin ga, ni da Malam Asadus Sunnah kawai muke yi wannan shiri na Ingiliziya ne. Ranar mu da amma kaga na fito shiri na sosai kamar Malam Nasir Ado Musa, kaga na fito shiri na kamar, ya sunan shi nan, Malam Junaidu ko kuma Malam Abul Fatai. Wannan hulunan nan, ka contact Malam, sunan shi ga Sani Tukur, insha Allah zaka samu kowane hula da kake so. Hula ya yi maka hula, the same hula no kuma a yi maka aikin wannan hula no, kana ka sa agwadanka mai kyau, kuma hula kuma da agwada ya match, combination in ji Bature, in ji Bature wai combination, wai combination, combination. In ka contact Malam Nasir, Malam Sani Tukur, zaka samu wannan combination. Amma kana son ka zama kuma dattijo kamar ni, kamar kana kake gani na, kana ganin Malam Asadus Sunnah, ban gwada muku wannan shirin da Malam Asadus Sunnah yayi shiri iri iri na haka ba. To Malam Asadus Sunnah yayi shiri irin kamar kana na shiri, ya sa shirt, ya sa watch, ya buga zobe shi kamar kana na buga zobe na, haka Malam Asadus Sunnah shi ma ya buga nashi. Kaga Malam Asadus Sunnah yayi irin wannan shiri, ya tsaya yana ba da wa'azi. Amma abu ɗaya ne da ya ce mas ba ganin jikin Malam Asadus Sunnah yana need irin wannan sabulu nan, Zaki Fresh. San insha Allah mun aika wa Malam Asadus Sunnah wannan sabulu. Malam Asadus Sunnah shi ma yayi wanka da shi. Kuma wannan sabulu kamar magic soap ne. In Carlos, Carlos, Habib Muhammad, oh, Alhaji Habib, wallahi kullum na ɗaukar phone ce zan kira kawo. Wallahi ba sa abin da sa ba. Na ɗauki phone, amma na call ka Carlos, Carlos, my lovely blood brother. Malam Asadus Sunnah, wannan sabulu ba, in kai wanka da shi one time, ba she ka yi wanka da shi ka jima sannan ka fara ganin example ba. Wannan sabulu da ka fara wanka da shi, wallahi in ya daɗe kura kwana 3, wani sa'in ma ba zai kai kwana 3 ba, za ka ta ganin alamu a jikinka. Yasa kwana 2 Malam Asadus Sunnah tunda yana so irin wannan shirt, na ga yana sa irin shirt shirt haka, yana yawan wani wazi wazi da shi. Yasa kwana 2 kun zo ku ga maybe Malam Asadu da Sunna yana program, kun zo kuna kiran shi Sarki Zaki. Wala Allah kuna tsammani Sarki Zaki na ba ni ba ne, ba ni Kaduna, ina America. Yasa wala Allah yana in ya fara, in ku ga Malam Asadus Sunnah aka fara kiran shi Sarki Zaki, Sarki Zaki, a shi ne bi ma'ana shi ma ya fara yin su wannan sabulun kenan. Aha, to ga Saifullah wai, "How would I get the sabulu?" Ya da ka samu wannan sabulu? Sabulu yanzu haka ya kai Ghana. Yasa wayanda ke nema daga ƙasar Ghana duka su contact na ko kuma su contact Zakiya Quality, Zakiya matan Sarki Zaki, yana Ghana daga Angola yanzu haka ya kusa karewa ma. Sannan yayin wayanmu da ke kasan Turai, Europe da sauransu, muna post musu, muna yawan post musu, su ma suna samu, kowa ya yi shaidan shi in Allah ya so ya yarda. Shi yasa na taba gani wata mata an gamu wurin wani taro, shi tana ɓoye mijinta. Tana ɓoye mijinta, kusa za ta ke ɓoye mijinta saboda bai da Zaki Fresh, bai samu ya sayi Zaki Fresh ba. Amma matanka kamar kan da ajiya Zaki, ni ina nuna ta ko ina mata na ne saboda tana yin Zaki Fresh. Yasa kowa ya nemi wannan sabulu, suna wannan sabulu Zaki Fresh. Yasa jama'a ku barin sauka gaba ɗaya, insha Allah mu je mu saurare Sheikh Malam Nasir Sheikh Ado Musa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.